Episode 6. Da dare Najib ya kira ni a waya, ya ce in zo ɗakin Yaya Imran, yana son ganina. Na shiga ɗakin Goggo, na sanar da ita, sannan na saka hijabi na, na fita. Na yi sallama a bakin ƙofar ɗakin, Najib ne ya amsa, ya bani izinin shiga. Na same su biyu a bakin, Yaya Imran yana shan shayi, shi kuma Najib yana zaune a kujera ɗaya yana dannar waya. Na zauna a bakin ƙofa kan sallayya, na gaishe su na ce, "Kana kira na?" Yaya Najib ya ce, "Eh Maryam, akwai magana da nake so ki saurara. Ga Imran nan, amma ke fa me yasa kike taurin kai haka? Abun da kike yi ba shi ne mafita ba. Ki kwantar da hankalinki, a warware komai a hankali. Idan ba haka ba, kowa a cikinku ba zai samu rayuwar kwanciyar hankali ba." Ya ɗan gyara murya ya ce, "Na farko dai, Imran ke yake so ba Mariya ba. Kina ganin idan ya haƙura ya aure ta, zai iya kula da ita yadda ya kamata? So sa ba wasa ba ne, ba zai taɓa daina son ki ba.
Sannan ita Mariya, irin farin cikin da kike nema mata ba lalle ne ta samu shurin mijin da ba son ta a zuciyarta ba. Kin ga ai hakan ba zai haifar da daɗi ba. Ni kuma na san ke har yanzu kina son Imran. Kina dai ƙoƙarin nuna kamar kin hakura ne saboda yar uwarki, amma a zuciyarki kina jin zafin hakan. Ko da kika auri wani, ba za ki taɓa samun natsuwa ba, domin zuciyarki tana ga wani. To me amfanin hakan? Ki bari ni ne maganci komai. Insha Allahu zan fahimtar da Mariya, kuma na san za ta fahimta. Amma idan kika ci gaba da haka, ba ki taimake ta ba ne. Na sauke wata nannuyar ajiyar zuciya kafin na ce, na sani baya son ta yanzu, amma ina fatan lokaci zai koya masa ya so ta. Mariya tana da kyawawan halaye da ko su za a iya son ta, kuma ita ‘yar uwarta ce, idan ya cutar da ita, to Allah da kansa zai hukunta shi, domin iyayenmu ne suka hada wannan auren. Ni kuma komai ya fi mini sauƙi idan na haƙura. Na sani ina son shi, amma zan yi iya ƙoƙarina wajen cire shi daga zuciyata don in samu aure mai tsafta. Hakanan ina fatan shi ma ya cire ni daga zuciyarsa domin ‘yar uwata ta samu farin cikinta. Sai Yaya Imran ya mike tsaye kamar zai buge ni ya ce da ƙarfi, "Maryam, kin san irin abin da kike shirin yi mini kuwa? So kike ki tarwatsa mini rayuwa? Me yasa kike taurin kai kamar mutanen farko? Wallahi baki isa ba. Ke ce zan aura, idan ya so ki kashe kanki ranar da aka kai ki gidana."
Me yasa Maryam, me kike mini haka? Ya ce da ƙarfi. Sai na gama gina rayuwata da soyayya da ƙaunarki. Na tsara yadda za mu zauna ni da ke da ‘ya'yanmu, sai kuma ki zo ki kawo mini wannan zance. Kin san ba zan yadda ba. Zan je in faɗa wa Inna da maganar, ai ba abin kunya ba ne. In suka so in yi aure to zan yi, amma da ke Maryam ba da Mariya ba. Na mike cikin hasala na ce, na rantse da Allah ba zan aure ka ba. Ko da za a kashe ni, ka san halina sosai. Tun da na ce ka ƙyale ni, to ka ƙyale ni. Na yi zaton idan na roke ka ka yi mini alfarma za ka taimaka. Amma ga shi yanzu ba ka taimaka mini ba akan uwata. Ina son Mariya sosai. Ba zan taɓa bari ta rasa abin da take so ba. Kai ma ina son ka, amma ba zan iya auren ka ba. Ka yi haƙuri, ka yadda da ƙaddara. Ki ɗauka dama ita ce za ka aure ba ni ba. Najib da ke zaune kusa suka ji mu mu yi hayaniya, suka yi tawwata da mu mu kula. Sai ya ce, na koma gida, mu tattauna idan na daɗe na natsu ko a waya idan ya zama haka. Daga baya baba ya dawo ya kira ni yana tambaya yaushe zan tafi Gombe. Na ce masa gobe, domin har na gama shiri. Sai ya ce Allah ya kai mu, ya miko mini kuɗin motar tafiya. Ina shirya jakata ne, sai Maryam ta shigo ɗakin ta ce, gaskiya Maryam baki kyauta mini ba, bayan kin san kullum mu tare muke tafiya, sai yau kike cewa ke kaɗai za ki tafi. Bari mu tafi ranar Juma'a mu dawo Lahadi, tun da ni fa ina zuwa makaranta. Na ce gaskiya na riga na shirya. Gobe idan Allah ya so zan tafi ta ɗakin Hajiya, ni ma zan daɗe sai mun koma makaranta zan dawo.
Ta ce, to amma Idan ni ban tafi ba? Mariya, ya kamata ki zauna mu fahimci juna. Ke da Yaya Imran, ina kika ga tan yawo kuma? Ai ba zai yi daɗi ba, kin san bikin naku bai wuce watanni 2 ba. Ta dan ɓaci fuska, har ta fara dariya. Ta ce, to, me zan yi? Ni dai ba dan karatu ba, in dai mu tafi tare, ni ma ba na so a raba mu. Ni kaɗai nake so yadda aka haife mu tare, ya kasance aurenmu ma za a yi tare. Na ce, har ma da mutuwar mu ko? Ta yi dariya ta ce, wannan duk na Allah ne. Washe gari da wuri na shirya, ban bari har Yaya Imran ya tashi ba. Na shiga gida, na yi wa kowa sallama, na hau mota da suka shirya suka kai ni tashar mota. Ƙarfe 10:30 mota ta cika muka ɗauki hanya. Na sauke wata doguwar ajiyar zuciya ganin cewa na kama hanyar barin Kano. Allah dai ya sa Yaya Imran ya haƙura ya karɓi Mariya. Fata na ɗaya ce, kada ya yi gangancin bayyana sirrinmu. Mun isa lafiya, na ɗauki taksi kai tsaye har unguwar Hajiya. Tana tsakar gida, tana gyaran shanya, na yi mata sallama. Ta juyo tana amsa sallama cikin fara'a da murna. Ta ce mini, maraba da zuwa. Na rungume ta cikin farin ciki, muka shiga ɗaki. Bayan na huta kuma na yi sallah, sai ta kawo mini abinci. Ina ci muna hira da ita cikin natsuwa. Sai yanzu na buɗe wayata. Saƙonni suke ta shigowa duk daga wurin Yaya Imran. Maganarsa ɗaya ce, wai ban kyauta ba da ban sanar da shi tafiyata ba. Sai kuma guda ɗaya da ya ce har yanzu yana kan bakansa, cewa zai je ya samu Inna ya faɗa mata maganarmu. Na share duk saƙonnin na ce, to wannan kuma kai ka jiyo. Hajiya ta dube ni ta ce, hala saurayinki ne? Na yi murmushi kawai ban ce komai ba.